Ka danna subscribing, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗuminsu. Mun gode.
Sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na wannan lokaci. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi tun daga gida Najeriya akan matsalolin da ke ci gaba da wakana a wannan lokaci. Wanda babu shakka za ku ji cewa wato gwamnatocin Najeriya yanzu haka sun ɗauki wato mataki na dukkan wato kare wato dukkan wasu hanyoyin wato sadar da wutar lantarki a faɗin Najeriya, domin wato yawaitar saukar wato wutar lantarki a ƙasar ta Najeriya da kuma sace wato wasu wayoyin a wato ƙasar ta Najeriya. Wanda dai duk a gida Najeriya za ku ji wato kamfanin wato MTN ya nemi afuwar wato mutane akan wato ƙarin wato kuɗin data da kuma wato kuɗin kira da ya yi. Wanda ka san cewa a kwanakin nan wato wannan kamfani wato ya ƙari da shi da kamfanin Airtel. Wanda idan baka manta ba ma, ƙungiyar ƙwadagon ta Najeriya ta nemi wato 'yan ƙasar ta Najeriya su ƙaurace wa hanyoyin sadarwa ga baki ɗaya. Sai dai babu shakka wannan kalami na wato ƙungiyar ƙwadago ya jawo cece-kuce a faɗin ƙasar ta Najeriya, domin babu shakka kowa na ci gaba da faɗin albarkacin bakinsa akan yadda yake kallon wannan kalami na wato hanyar sadarwa na wato daina amfani da ita, wanda abin da ba zai taɓa yiwuwa ba kenan. Shugaba Trump kuwa a ƙasar Amurka yanzu haka ya yi doguwar wato hira da wato shugaban ƙasar Rasha ba don komai ba, wato Putin, wanda ya hira da Putin ne ba don komai ba sai la wato tsagaita wuta, ko kuma in ce wato daidaita wato tsakanin wato ƙasar Rasha da kuma wato ƙasar Ukraine, wanda kawo har yanzu suke wato faɗa tsakaninsu. Wanda ka san cewa a wannan lokaci Trump wato da kuma wato Majalisar Ɗinkin Duniya sun samu wato nasarar shawo kan wato mayaƙan Isra'ila da kuma wato mayaƙan Falasɗinawa. Sai dai kuma a wannan lokaci ana shirin dawo da rikicin da ke tsakanin wato mayaƙan Isra'ilan da kuma wato mayaƙan Falasɗinawa. Wanda babu shakka ka san cewa ba komai ne yake shirin dawo da wannan rikici ba sai la wato mayaƙan Isra'ilan sun nemi wato Falasɗinu da ta saki wato dukkan wasu mutane da ta kama. Sai dai wato ita kuma ƙungiyar Hamas ɗin kawo har yanzu ba ta magana kan wato za ta saki baki ɗaya wato Isra'ilan da ta kama ba, ko kuma ba za ta sake su ba. Wanda idan baka manta ba, ka san cewa ƙungiyar Isra'ilan ƙarƙashin wato Netanyahu ya tabbatar da cewa nan da zuwa Asabar, wato gobe kenan, idan wato ba a saki dukkan Isra'ilawan da aka kama ba, to fa babu shakka batun wato zaman yarjejeniyar zaman lafiyan da aka ɗaura to fa babu ita, domin babu shakka za su ci gaba da kai munanan hare-hare a duk wuraren da wato ƙungiyar Hamas ta kasance tana nan. Wanda ka san cewa za su ci gaba da kai munanan hare-hare ne a yankin Gazan baki ɗaya. Masu sauraro dai, sai ka gyara zama domin ka ji irin abubuwan da muke tafa da shi a cikin labaran nan namu. Kada idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Wanda babu shakka kawo har yanzu ƙungiyar Hamas ɗin bata tabbatar da wato rashin wato ƙin wato umarnin wato Isra'ilan ba, ko kuma za ta bi, domin a yanzu haka mutane da dama, musamman wato Falasɗinawan da ke komawa wato yankin Gaza, babu shakka ba za su so wato wannan rikici ya dawo tsakanin wato mayaƙan Isra'ila da kuma wato mayaƙan Falasɗinawa. Wanda ka san cewa a wannan lokaci wato Isra'ilawa da kuma wato Falasɗinawa na ci gaba da komawa yankin nasu na Gaza, wanda yanzu haka ya ɗaiɗaice baki ɗaya, duk da wato shugaba Trump a wannan lokaci na shirin wato ƙwace yankin Gazan baki ɗaya domin ya dawo wato ƙarƙashinsa, wanda kuma wato wasu ƙasashe da dama ba su goyi bayan wato wannan batu na Trump ɗin ba, musamman wato ƙasar Masar.
Da kuma wato ƙasashen wato Larabawa wanda ba su goyi bayan wato shugaba Trump ɗin akan abin da ya aikata yake shirin wato aiwatarwa na wato kwashe wato Falasɗinawa daga yankin nasu baki ɗaya. To masu sauraro, menene ra'ayinka kan irin abubuwan da ke faruwa a yankin wato Gazan baki ɗaya, musamman kan batun wato Isra'ila da kuma wato Falasɗinawa? Inda nan muka kama ƙarshen wannan rahoto namu. Amma idan ya kasance mai shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.